Alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na A Gani Na, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na PMB, wato gidan talabijin da ke baje kolin batutuwan harkokin siyasa da kuma tattalin arziki. A daidai wannan rana ta Asabar, 14 ga watan Muharram, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki, wanda kuma daidai da 20 ga watan Yulin shekarar 2024 miladiya. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan gabatar da wannan shirin inda za mu duba batutuwa da dama da yanzu haka suke ɗaukar hazo a Najeriya. A cikin shirin ina tare da Dr. Girema Kyari, wanda mai sharhi ne akan al'amuran da kullum da za mu duba waɗannan batutuwa. Dr. Girema Kyari, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri na A Gani Na.
Yawwa, sannu.
Akwai batutuwa da dama da za mu duba a cikin wannan shiri a wannan daidai wannan yammaci. Batu na farko, za mu duba yadda aka ɗauki tsawon lokaci ana ta tattaunawa da kuma jan zare tsakanin fadar shugaban ƙasa da ɓangarorin ƙungiyoyin ƙwadago. To yanzu an cewa matsaya cewa shugaban ƙasa ya amince da mafi ƙarancin albashi naira 70,000. Su ma ƙungiyoyin ƙwadagon sun amince da matsayin albashi na naira 70,000. Kowane ɓangare an amince, an sa hannu. Kana ganin naira 70,000 da gwamnati ta amince da ita ya yi daidai ga kima da daraja Najeriya, a ce shi naira 70,000 ita ce mafi ƙarancin albashi a Najeriya, la'akari da ƙarfin tattalin arzikinta da kuma cewa ita ce giwar Afirka a nahiyar Afirka?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Yahaya, kamar inda ka faɗa, shi 'yan kwadago da gwamnati a fadan shugaban kasa an yarda an fita. Akwai abin da ake ce mishi great peace a turanci, wato yadda ne suka yi wanda ba su da mafita ne. Dalili, shi shugaban kasa ya ce musu in kuna bukatan in ba ku 250,000 da kuka buƙata, lalle fa za ku bar ni in kara kuɗin mai a kasan nan, ni kuma in samu kuɗin da zan samu in biya ku. In kuma ba haka ba, ga da tayi na 70,000.
Daidai da farashin man fetur da yake sai da yanzu.
Shine. To kaga a nan ya nuna cewa shine abin da ake ce mishi wannan, wato hanyar da aka agreement da aka samu, consensus da aka samu tsakanin 'yan kwadago da shi shugaban kasa ko wakilin shugaban kasa, ya nuna cewa fa abin da ake ce mishi a great peace kenan. Wannan peace din fa ba su da mafita ne.
Na dole ne.
Na dole ne, saboda a yanzu haka su sun san cewa fa wannan mai din in an yarda zai ba su kan cewa zai ya musu tayin 250,000, amma lalle mun san cewa ba zai iya ba da wannan kuɗin ba, kuma bai da niyya. Amma ya tura su bango ne, ya ce musu fa lalle eh gashi abin da zan baku, in kun yarda in baku 250,000, amma fa zan kara kuɗin mai, kuma bai gaya ma 'yan kwadago ga abin da zai kara ba. Kaga wannan ya nuna cewa su 'yan kwadago ba su da mafita illa su yadda 70,000 ɗin nan.
Shi ne mafi
Kuma 70,000 ɗin nan fa, ka sani fa, shine minimum wage a Najeriya a yanzu haka. Najeriya kuma in ka duba ita ce babba a Afirka a komai, tattalin arziki da yawan mutane da kuma ilmi da komai, amma an koma baya saboda gwamnati na yanzu da na baya ba su samu hanyar da ya kamata, abin da ya kamata a ya kasan nan ba a samu an yi ba. Shi yasa an talauce, mutane ba su da ra'ayi ba.
Dakta, kana nufin ka ce kamar Najeriya ƙasa ce ita ce giwar Afirka da mafi ƙarfin tattalin arziki, amma kuma jama'a ta suna rayuwa cikin ƙangin talauci?
Haka ne, wannan hakika ne. Saboda abin da ya sa in ka duba a cikin African country nan, ga ai makwabtanmu, ai ko Niger nan yau tafi mu. A Niger da kyar yanzu da a Nigeria abinci a samu kashi uku a ci a rana ba wani wahala ba ne, ba matsala ba ne.
Ba matsala ba ne.
Amma fa yanzu fa mutane kashi 70 ko zuwa 90 haka ba a samu a ci abinci kashi uku a rana. Akwai ma wanda ma ba sa iya dafa abinci yana kai kwana uku, huɗu, biyar haka. Ana bara a cikin garin nan Abuja, ana bara. In ka je ka siya da mota haka yanzu haka ka buɗe ka zauna, mutane za su zo su yi maka bara. Dan Allah dan Annabi ka taimake ni. Please for God's sake help me. I don't have food to eat. Kaga abun da kenan wannan fa cikin Abuja kenan fa. Balle ma ka fita karkara. In ka fita karkara kuma wannan abun ya ma fi yawa. Saboda mutane ne a can wanda ba su san daɗin gwamnati ba, ba su san abin da yake faruwa ba, suna cikin matsala, ba kuma wanda yake shafa musu Abin nasu wanda yake tallafa musu, ko an cire tallafin gwamnati baya kai musu, baya kai musu ya same su, balle ma a ce sun gode ma gwamnati.
Tallafa musu. Gwamnati.
To a irin wayannan abubuwa ya saka yanzu a Najeriya nan kowa yana cikin matsala. Shi yasa yanzu
To yanzu Dakta, wannan zai sa aikin gwamnati daraja ne ko zai sa aikin gwamnati ya ƙara samun koma baya kuma ya ƙara haifar ma da ƙasar matsala? Dama ana ganin kamar lalacewa ɓangaren aikin gwamnati shi ya haddasa ɓangarori daban-daban a ƙasar nan suka lalace. Ya kake ganin wannan naira 70,000 ɗin za ta farfaɗo da daraja aikin gwamnati ne ko dai har yanzu jiya yau?
Ai in ka duba ai a gaskiya ma'aikata zan ce a Najeriya yanzu ba su da daraja, gwamnati ba ta riƙe su da hannu biyu ba. Kuma in ka duba ma'aikatan guda biyu ne wanda gwamnati ta ba su appointment wanda ake ce musu political appointment, kuɗin da ake ba su. Amma duk da haka dai za mu iya mu ce mutanen House of Representatives, shi speaker da sauran shugabanninsu sun yi dai ƙoƙari, sun ce saboda raya abin nan tsadan rayuwar da aka shiga, su suka ce fa gaskiya ya kamata su rage wannan albashi nasu kashi 50 su cire, za su ba ma, za su rage. To ba a cikin wannan maganar da suka yi din a gaskiya ba su fita sun ce ga abin da za su yi ko kuwa sun abin nan ba, duk da haka amma sun yi ƙoƙari. Wannan ya nuna cewa ma'aikatanmu a Najeriya gwamnati ba ta ba ta daraja ba. Kuma wannan 70,000 da kyar yau ya kai wata 3 a je a dawo, a je a dawo. Kuma ka tuna fa wannan gwamnati ita ce ta yi alkawari ma mutane cewa fa in an cire tallafin mai ɗin nan mai zai zama faca-faca a ko ina za a samu ba tare da sai an sha wahala ba.
Kuma za a yi amfani da kuɗin tallafin man a bunƙasa.
Kuma wannan kuɗin da za a samu na sayarwa na saman da aka kara nan za a tallafa ma mutane, za a kawo cigaba, cigaba ta fannin wuta, ta fannin ilimi, ta fannin kiwon lafiya, ta kuma fannin sauran tsaro da wasu abubuwa. Amma ka tuna fa yau an waye gari an tashi yanzu tsoro, tafiya kana yi kana cikin mota kana fargaba, yanzu ne za a kama ni, yanzu ne za a kashe ni, sai ka je ka samu inda ya kamata ka tafi kafin nan mutane suna ta buga maka waya, ya hanya ka je lafiya, kowa hankalin shi ya tashi, mutane ka hankalin su su tashi, kai da kanka kana cikin tafiya a cikin mota ko naka ko na haya hankalinka a tashe yake, a ina wani abu zai same ka. Wannan kasa ne wanda a demokradiyya muke, kuma shugabannin sun yi mana alkawari akan cewa za a samu canjin yanayi, to ba a samu ba. A cikin garin nan Abuja ita ce federal capital na Najeriya, har yanzu har zuwa gobe akwai mai na layi, za ga motar 100, 250 ana layi, ana layin mai kuma a je kuma gashi na an ce za a cire tallafi mai ya zama ko'ina.
Ana layin mai.
Ana ma kiranka ka shiga abin nan ya zama ka siya kamar na Turai kenan.
Ka sai mai.
Amma to ina an kara kuɗin mai, mai ɗin ma babu, da kyar ake samu.
Kuma farashin shi ya yi tashin gurin.
Ya tashin abin nan. To lalle gwamnati ya kamata ta kara ƙoƙari, ba wai ba mu ce ba ta ƙoƙari ba ne, ta kara ƙoƙari, ta buɗe ido, ta duba su waye ne suke komar da wayannan abubuwa baya, wani irin hanya ne za a samu a bi a samu an samu solution na wannan irin problems da ake ciki.
To Dakta, a baya gwamnati da lokacin da aka tsaida mafi ƙarancin albashi a matsayin naira 30,000, jihohi da yawa har yanzu ba su samu sun tabbatar da wannan doka ba ta biyan mafi ƙarancin albashi 30,000. Yanzu kuma ga tsananin rayuwa da tsada da ake fama da ita, dole ta sa an yi ƙarin da ake daidai ƙarin masana sun nuna cewa bai taka kara ya karya ba. Ya kake ganin jihohi yanzu za su iya biyan wannan naira 70,000 ko wasu za su hau kujerar naƙi su ƙi biyan wannan naira 70,000?
Ai abin da yake faruwa in ka duba maganar state kana yi, maganar state nan in ka duba akwai rikici a state. A yanzu haka saboda shugaban kasa ya kai state 36 da FCT kotu, kuma kotu na Allah ya sa Supreme Court. Kuma a wannan kotu din an riga an samu judgment cewa fa kuɗi na local government da wanda gwamnoni sun hau kuɗin sun zauna a kai, duk abin da suka yi ba wani wanda ya isa ya buɗe baki ya bincike su ko ce wannan kuɗin namu ne me yasa ba kawo mana ba.
Ya bincike su.
Shugaban kasa da ya ga shi Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawari cewa fa wannan zuwa na nan fa ni ban yadda ba zan kai wannan local government ya kamata a ba su wannan kuɗin. Ya kai su kotu, an kai su kotu kuma ya yi nasara. Aka ce daga wannan watan na July ɗin nan kamar inda aka yi alkawari an cire kuɗin local government an ba kowane local government. Aka ce kamar inda muka gani a jarida da kuma takardu da aka wallafa cewa local government an ba su kuɗi, state an ba su kuɗi, federation an raba kaso kuɗin kashi uku an ba kowa. To Su wayannan gwamnonin dama facaka suke, dambe suke da wannan kuɗin local government. Duk abin da suka so su yi da wannan kuɗin local government ba tare da local government ɗin ta san me ake ciki ba.
Kana nufin tsawon shekaru 20 da suke riƙe wannan kuɗi na joint account ba a ga tasirin shi joint account ɗin ba.
Ba ga tasirin wannan joint account ba. To yanzu abin da ake ciki, wannan kuɗin gwamnoni ɗin suna cikin bala'i yanzu, saboda wannan kuɗin da suka saba kashewa ɗin ta zama babu. Kuɗin nan za a ba local government, camomi. Camomi su za su zauna su ga albashi nasu za su biya. Bayan sun biya albashi nasu, abin da ya rage din kuma za su yi aiki na local government. Kuma mutanen ka tana fa mutanen grassroots, wanda mutanen karkara su sun fi kusa da camomi, sun fi kusa da mutanen fiye da gwamna ko shugaban kasa.
Ƙaramar hukuma.
Ƙaramar hukuma. To wannan ya nuna cewa fa suna da aiki jajawur a gabansu. Wannan kuɗin da da suna facaka da shi, wanda duk abin da suka so suna yi, ta zama babu. Dama a wannan kuɗin da na local government da kuma state a haɗe sun kasa biya 30,000 minimum wage, balle a ce yanzu 50,000, 70,000.
70,000.
To wannan kuɗin kuma gashi nan, kuɗin kuma ba za a ba su ba, za a ba local government.
Kuɗin da da suke tattarewa suna facakar da su yanzu babu su hannunsu.
Tattarewa su yi abin da suka A can dama sun kasa bayar da wannan minimum wage 30,000. Akwai state da yawan da sun kasa wannan, balle a ce fa yanzu da wannan kuɗin babu. To wannan ina za su samu hanyar da za su biya wannan kuɗin?
To kamar akwai abin da
Gaskiya akwai dole sai an kai ruwa rana.
ruwa rana.
Ya nuna wannan akwai alamun wannan, gashi nan an gama, an sa hannu, an fara lokacin da za a fara biya. To muna jira mu ga local government da kuma state ya za su yi yanzu.
To dakta, akwai abin da ake cewa policy somersault, ko a ce an yi kitso da kwalkwata.
Haka.
Ana ganin ƙananan hukumomin nan gwamnonin jihohi suke da iko su shirya musu zaɓen ƙananan hukumomi. Kuma gwamna wanda yake so shi ke zama shugaban ƙaramar hukuma a jiha. Haka ma 'yan majalisar jihohi. In gwamna kana takara ɗan gwamna bai so ka zo mai a majalisa, zai sa a cire ka, ba ma za ka iya samun tikiti ba. To yanzu an ce an ba ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu, kuɗaɗen su kai tsaye za su zo musu. Majalisar dattijai tana wani ƙoƙari na ganin ko an kafa wata hukuma mai zaman kanta da ita ce kai tsaye daga nan birnin Abuja za ta riƙa shirya zaɓe na ƙananan hukumomi. Ya ke ganin shin a bar zaɓen gwamnoni su ringa shiryawa, ko dai a ƙwace yadda aka ƙwace kuɗaɗen ƙananan hukumomi daga hannun gwamnoni, kuma gudanar da zaɓen su ma a ce ba da gwamnoni ba su da iko nawa zai zama ciyaman a ƙaramar hukuma?
Ai kaga abin da kuskuren da mutanen majalisa suka yi shine ya kamata a yi public hearing, ya kamata a ji ra'ayin mutane. Wannan ba su yi ba, ina fata ko ban sani ba ko kai ka sani, amma a sani na iya sani na gaskiya, mutanen a National Assembly game da wannan abin da ake ce mishi Independent Local Government Electoral Commission da ake so a kirkira, wanda yanzu haka ta riga ko mai zaman kanta, wanda kuma ita ce za ta yi wannan election na local government, na ƙaramin hukuma na local government na 774 na Najeriya gabaki ɗaya.
Electoral Commission. Hukumar shirya zaɓen ƙananan hukumomi mai zaman kanta.
To shin ya kamata da a lokacin da kafin a fara first reading a majalisa, ya kamata a yi abin da ake ce mishi public hearing, a ji ra'ayin mutane, musamman mutanen da suke karkara, kamar irin abin da ake ce mishi community based organization, irin associations, irin na zaman kansu a local governments da kuma state da kuma ALGON, wanda kuma local government abin nan.
Ra'ayin jama'a. A ji menene damuwarsu, ta ya za a iya tunkarar.
A ji fa Ni tun daga shi nan an ba su, za a ba ku kuɗin ku, maganan kuma zaɓe ya za a yi, ita za a bar ma Independent National Electoral Commission INEC na da, kamar inda ake na da, kamar da aka yi na 1999 za a yi ne, ko dai za a canja a kawo A kawo wani hukuma daban.
A sanya wata hukuma daban.
To yin haka da ya kamata a ji ra'ayin mutane, a cikin ra'ayin jin ra'ayin mutane din a nan za a sani cewa ya kamata me ya kamata a yi. Amma ba su ba ne ya kamata su ce eh ga abin da ya kamata mu yi, because su suna wakiltar mutane ne. Sun manta cewa suna wakiltar mutane, sun riga sun fara wannan abin, kuma abin gashi na nisa.
To yanzu a ce can
Amma da a ce ya kamata da ji sun ji ra'ayin mutane, ya kamata a yi babban INEC din. Wannan abin da ake ce a cikin turanci duplication of work, me yasa za a kawo wani INEC daban na local government? Bai kamata ba. Ya kamata abin da a yi shi ne fa ya kamata ita INEC
Musamman ma daidai wannan lokacin da ake cewa wai za a soke wasu hukumomi da suka kamanceceniya wanda ake cewa Oronsaye Report. To kuma ana ƙirƙirar wata hukuma cikin hukuma. Ka naka fahimta kenan bai kamata a ce an ƙirƙiro wata sabuwar hukuma ba da za ta shirya zaɓen ƙananan hukumi. Ƙara ita a ba INEC ta ringa shiryawa.
Kamar inda ake da Ai ka tuna in INEC a 1999 ta yi local government election tare da local government, an yi local election na wayannan mutane, local government chairman da councillors da kuma House of Assembly da kuma reps da Senate da kuma president, duka an yi, ka tuna, a 1999 da ka fara. A 2001 da aka cire, lokacin da aka cire autonomy nasu, shine aka tura ƙarƙashin, ya zama ƙarƙashin yana state government. To state government din ba ma zaɓe ake yi ba, ana nada ne, nada mutane suke yi. Kowa ya sani in dai garin PDP ne, PDP gaba ki za su ci.
Duka.
In dai APGA ne, APGA za su ci. In dai abu ne haka ake yi, APC, APC za su ci. To haka din bai dace da mu ba. Wannan koma baya ne. Kuma mu ne Afirka, a Afirka mu ne iyayen sauran ƙasashen da aure mu ya kamata su koya, amma kuma ya zama mu muke koya a wurin su. Wannan duk ra'ayin mutane ne na kalilan haka wanda abu bai kamata a yi shi ba, ana yin shi saboda interest nasu.
To ina ganin, dakta, bari mu je ga batun na biyu, shine yadda majalisar dattijai ta ɗauki wato mataki ba tare da ɓata lokaci ba na tsige Sanata Ali Ndume bayan da ta ce ta kama shi da laifin koyin kalaman ƙiyayya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ka ga bayanan da shi Sanata Ali Ndume ya yi na cewa kamar wasu sun kare shugaban ƙasa a fadar shi, ba mai iya ganin shi balle ya gaya mai halin matsin rayuwa da matsaloli da 'yan Najeriya ke ciki. Ana ganin demokuraɗiyya ake, sanata yana da damar ya zo ya magana, haka kuma ɗan ƙasa ma wanda ba a zaɓa ba shi ma yana da damar ya faɗi albarkacin bakin shi. Ya haka kalli wannan dambarwa da ta faru a majalisar dattijai da shi kalaman da Sanata Ali Ndume ya yi?
A gaskiya in ka duba shi Senator Mohammed Ali Ndume, dama shi mutum ne wanda kullum in ka tuna a zaman majalisa tun a 9 assembly, 10 assembly, har da 8, in ka duba duk yana nan. In ka duba duk maganganun da yake yi, kullum yana kan gaskiya, kuma kullum yana kan wakiltan mutanensa. Kuma abin da bai dace ba shi bai kamata ya bari ba. Wannan kalman da ya yi, maganganun da ya yi a cikin majalisa, wannan magana ne wanda shi a ganin shi abin da ya faru ne ya gama 'yan majalisa cewa fa ya kamata mu tashi mu gyara tafiyar namun nan ba kyau. Kuma ka tuna fa ainihin majalisa da fadar shugaban kasa da kuma makaranta bai kamata su zama ɗaya ba ne. Akwai abin da ake ce mishi check and balance. Dama wayansu abubuwa inda shugaban kasa, in kana so gaskiya ka tafiyar da a kasan nan a cikin lumana, ka gane me yake faruwa, ya kamata ka bar duk abin da mutane ya kamata, abin da ba daidai ba ne su yi magana, saboda kai kuma ka gyara tafiyanka. Inda akwai matsala a gaya maka ka ji daga wani ɓangare kuma ka gyara. Wannan abin da ya faɗa, inda a ce ana gaskiya a kasan nan, shi Senate President ya kamata ya zama ya kira closed door meeting. Shi mai magana da ka faɗan nan, senator, a gaskiya ne ka yi magana da shi president? Shi president, wannan maganan gaskiya ne kun yi magana da shi?
Ka je a gan shi an hana ka?
Aha, ka je an hana ka, kuma da gaskiya ne su ministoci ma ba sa iya ganin shi, gwamnoni ba sa iya ganin shi, kuma shi ne ya zama ya ce yana so a zaɓe shi, an zaɓe shi saboda ya tafiyar da kasan nan, kuma ya zama haka. A'a, to indai haka ne ya kamata a ɗauka wani su matakai da ya kamata a gyara.
To ko kana ganin ita majalisar ta yi sauri kamar yadda ta dakatar da Abdul Ningi ba tare da kira shi ta ji bahasi ba ko ta yi zaman sirri da shi, shi ma yanzu Sanata Ali Ndume ya kamata a ce an kira shi an yi zaman sirri da shi a ji bayanan shi, sannan a ga in matakin ladabtarwa ne ko ya yi magana da ba daidai ba ce shi ma a ladabta shi, irin abin ya zo iri ɗaya ko
Tunda duka suna party ɗaya ne. Haka ka tuna ko a gidanka da kana da mata guda biyu ko uku, kana da 'ya'ya, kana da kanne, iyayenka, in wani abu ya faru, in ka yi sauri ka yi taking action, ka san cewa ka yi kuskure kuma za ka yi nadama da baya. Ka tuna haka nan yana faruwa a cikin ko family, balle a ce irin babban wuri Najeriya gabaki ɗaya, irin majalisa haka. Shi Senate President kawai an rubuta mishi letter kuma ya karanta. A letter da ya karanta ya kamata ya ce, "Ok, mun ba da lokaci kaza, ya kamata a bincika, ya kamata mu ji shi mai ainihi maganar da ya faɗa nan da gaske ne."
A yi fair hearing kenan.
A fair hearing, a ji shi, eh, a'a, maganar da ka faɗa nan kuma a ɗayan ɓangaren a ji. Kafin nan a ce, "A'a Ndume, wannan maganar nan ba ka da gaskiya, ka yi karya, ya kamata mu ɗauka mataki a kanka." Kuma sai su yi announcing a cikin floor of the Senate cewa fa wannan maganar da ka yi nan karya ne, saboda haka ka daina gaya mana karya a shekarunka, wannan ba wurin karya ba Na korewanka, kuma ba yau ba ne ka fara wannan abun nan, saboda haka mun cire ka a cikin wannan matsayinka, kuma za mu baka suspension na.
Da ƙwarewarka.
In an yi haka ba wanda zai magana.
Amma ba bincike ba komai, kawai an hau kawai kan naki, kawai aka ce kawai gashi nan an karɓe shi.
An tsige shi.
Kuma shi kuma ya je ya samu 'yan jarida ya yi hira da su, ya ce kuma abin da aka bashi chairman House Committee na tourism da aka bashi, ya ce shi ba tourist ba ne, baya ma zuwa kasan waje, bai taba zuwa kasan wayansu ƙasashen waje kamar su China su India ba. Saboda haka shi baya da interest ma, mana an tura shi ma inda bai sani ba, saboda haka ba wani aiki zai je yi ba, saboda shi ya hakura baya so. To kaga wayannan abubuwa duk abin da ya faru nan bai kamata a ce wannan abin zai faru a cikin Najeriya. Najeriya da aka ce mu ne muke leading African country, kuma irin su America, England suna ganin mu yawan Africa, suna ganin mu ne a gaba.
Najeriya giwa Afirka.
Kuma in an duba abin da muke, abin da yara masu shekara 20 ma ba sa yi. Wannan abin da ya faru a majalisa abin kunya ne, bai kamata ya faru ba, kuma ya kamata mutane su tashi su tsaya.
To Dakta, mu kalli abubuwa guda biyu. Maganar da shi Ali Ndume ya yi ita ce laifi, ko inda ya faɗi magana ce ita ce laifi, ko kana ganin duka daidai ne? Game da shi ce ya yi nazari amma ya tura wasu manya a ƙasar nan, ciki har da tsofaffin shugaban ƙasa, su ba shi shawara cewa maganar da ya faɗi laifi ce ko ba laifi ba ce. Ya ce sun dawo mashi da amsa cewa an gaya mashi babu laifi a cikin maganganun da ya, amma kuma ga majalisa ta ɗauki mataki, amma ita jam'iyyar APC ta aiki mai da wasiƙa cewa ya ma inda ko wata jam'iyya da yake so ya koma ga fili ya koma.
Haka aka ce mishi kaka haka din shi yasa nace maka ba siyasa muke ba a Najeriya, ra'ayi muke yi, kuma ra'ayi na mutum da ya sai duka mu bi saboda tsoron abin hannun mu kar a karɓa ko a karɓa matsayin mu. Ba mutane sun manta cewa akwai mutuwa, kuma mutane sun manta cewa hakki na mutane ne yake wuyansu. Wannan hakkin dole wata rana za a kama su a yi bayani ko a ba nan ba. Ba nan mutane nawa suka zo sun zama sanar president, yanzu ba sanar president ba. Mutane nawa suka zama minista, mutane nawa suka zama shugaban kasa, yanzu suna gefe suna zama suna kallon abin da ke faruwa. To abin da ke faruwa din ka duba gaskiya Najeriya ɗin nan a demokradiyya kullum muna samun koma baya. Shi maganan da ya faɗa fa, shi a ganin shi fa ba wai maganan nan ba ya kwanta ya bacci ya tashi ya zo ya magana ba. Magana ne fa ya yi engagement, ya yi magana da mutane ɗaya biyu, ya nemi hanya ya ga ya gyara abun ya kasa.
Kamar yadda da yake ganin shugaba Buhari ya gaya mai halin da ƙasa take ciki, yanzu shi shugaba Tinubu ba a ganin shi balle a gaya mai halin da ƙasa take ciki.
Aha, ciki. To shi ne fa akwai hanyar da ya bi yake fa ya faɗa fa wannan maganan duka fa, kuma mutane fa sun ji fa. Kawai suka ce kawai hakan nan a cikin kwana 3 kawai birim aka cire shi. To haka gaskiya wannan ba demokradiyya ba ne, wannan muskula ma demokradiyya ne, jima demokradiyya ne. Bai kamata mu ce mu muna demokradiyya yau shekarar mu wajen nawa zan ce 25 ba taɓa samu military ya shiga abin nan ba.
Shekara 25.
Amma a ce har yanzu abu kaɗan abu bai kai ya kawo ba, ana ta ɓata lokaci a majalisa. Abun da ya kamata a yi ba shi ba ne ake, ana ta wasu abubuwan da bai kamata a yi ba.
To Dakta, ya ka kalli makomai abin da za a ce faɗin albarkacin baki a wannan gwamnati shugaba Tinubu? Kuma wasu na ganin idan har sanata da aka zaɓa wakilci jama'a bai da ikon ya zo ya faɗi abin da ƙasa take ciki, yaya kake ganin 'yancin faɗin albarkacin baki ga sauran ordinary citizens kamar ni da kai da sauran jama'a makomanmu?
Ai in ka duba shi, aka ce gaskiya a faɗe ta. Shi shugaban ƙasan da muke da shi, irin luran da muka yi mishi, shi fa baya so a ce mishi ba ka yi daidai ba. Shi yana da wannan. Kuma in ka duba ta wani ɓangare, shi abin da ya yi alkawari zai ce zai yi nan kuma sai ya yi shi. Kuma kafin ya yi wani abu, shi dole mukarrabansa zai consulting ɗinsu ya ce abin da ya kamata in yi gashi gashi. In ka tuna a yi maganan karamar hukuma, maganan kuɗin da ya kamata a biya su into the account nan, ai Buhari a lokacin shi ya fara wannan abun. Amma kaga Buhari ya ja fara a kasa ne through public hearing, National Assembly ta majalisa, me mutanen gwamnoni suka danna abun, suka riƙe suka hana.
Suka hana.
Shi kuma bai bi wannan hanyar da shi wannan shugaban kasa ya bi ba. Amma shi wannan da yake in ya fara abu sai ya yi. An ce mishi ba wannan hanyar ka bi ba zai yi ba, ka kai ka fara ta sama. Shi ne shi minista na justice,
Ministan shari'a
ministan shari'a, shi ya kai gwamnonin kotu ai.
shi ya kai ƙara.
Ya kai su kotu kuma ya samu nasara. To kaga shi yasa shi in abu in ya fara zai yi, kuma abin da ya yi alkawari zai yi. Amma abin da abu da ka san da as a human being, dan adam dole.
To Dakta, ka rarrabe mu abu guda biyu. Da an ce gwamnatin shugaba Buhari tana da kunnen ƙashi.
Ita ma wannan akwai alamun kunnen ƙashin ko wanda ya fi ma na ƙashin ne?
A in ka duba ai shi dukansu in ka duba kamar guda ɗaya ne tafiyansu. Abin da ya sa na ce haka, in ka duba shi lokacin shugaban Buhari, shi za ga za a yi magana da yawa, shi yana cewa bari ya bi doka. Kuma ya bar ma mutane doka a hannunsu su yi abin da ya kamata su yi. To kaga a haka a zamanka na shugaba ba za ka samu nasara ba. Abin da ya sa kenan Buhari in ka duba ya fara a Chatham House a Ingila lokacin da aka ce mishi maganan Boko Haram, ya ce mene Boko Haram? Me Boko Haram? Kaga wannan ya nuna cewa shi na ɗaya general ne retired, kuma ya zama shugaban kasa a Najeriya da a lokacin mulkin soja, kuma yana nema yanzu ya shiga saboda ya nuna cewa fa ba abin da bai sani ba a Najeriya, wanda in ya hau ba komai ba ne. Maganar wuta kuma an ce mishi wuta za a samu. To mu bar sauran gabaki ɗaya, ka ɗauka wayannan abubuwa guda biyu. Haka wayannan abubuwa guda biyun nan Buhari a cikin shekaran shi 8 ɗin nan ana zuwa aje a dawo, aje a dawo, ba a samu hanyar da aka yi maganin wayannan abubuwa ba har aka sauka.
Duka wa'annan guda biyu.
Eh, kuma akwai magana ɗaya na mai. Ya shi a lokacin da yana Chatham House aka ce ya yarda cewa zai cire fuel subsidy nan, zai cire hannun gwamnati a cikin mai, harkan mai. Ya faɗa haka. Kuma yana zuwa aka ce mishi fa ga shi fa wayannan abubuwa nan duka aka sai. Sanda zai tafi sai ya cire tallafin a cikin budget ɗin. Kuɗin da ya kamata a bayar na tallafin ya cire. Shi wannan da ya zo tun da ya cire, shi shugaban kasa Buhari ya cire, shi kuma ya ce fa ya tafi, abun is gone, an gama. To kaga bai zauna ya duba ba a filin faredi na bashi a harkan na mulki na kasan gabaki ɗaya, ya ce abun fuel subsidy is gone.
Ragama ƙasa.
A wannan maganar da ya yi har yanzu Najeriya ba ta samu hanyar wannan matsala ba. To abin da aka samu kenan. To shi yasa in ka duba dukansu tafiyansu ɗin, akwai abin da ya kamata, akwai abin da ya kamata sun yi mai kyau, akwai kuma mara kyau da suke har yanzu wanda kuma ba a gane kansu ba. Ka tuna a cikin shekara 4 ɗin nan an yi shekara 1 da watanni yanzu. Yanzu shekara 2 yana yi za a fara 2027 sai kai to hankalin zai tashi. To kuma za a kasa yin aiki kuma again. To shine abin da ake ciki. Zan iya ce dukansu biyu dai irin su ɗaya, tafiyan su ɗaya ne a wurina.
To dakta, akwai sauran batutuwa guda uku da za mu leƙa mu ga da ta kama. Shirin A Gani Na ne ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma batutuwan tattalin arziki, inda muke tattaunawa da Dr. Girema, wato Girema Kyari, akan wasu muhimman batutuwa da yanzu haka suke ɗaukar hazo a Najeriya. Yanzu ko kafin shirya dakace mu, kafin shirya ci gaba ku dakace mu je hutun rabin lokaci, muna dawo.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa talakawa saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Tuma da labar kamar dawo a cikin shirin na A Gani Na wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB, wato gidan talabijin da ke baje kolin batutuwan harkokin siyasa da kuma tattalin arziki. Kai tsaye muna tattauna da Dr. Girema Kyari, masani a kan harkokin fasahar ƙirƙirar zamani kuma mai sharhi akan al'amuran da kullum. Dakta, barkamu da dawowa a cikin shirin.
Yauwa, barka dai.
To batu na gaba shine, dakta, yadda kusan matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa da ake fama da ita ake tiye kuwa ake ta shela cewa wai matasan Najeriya suna shirin shirya zanga-zanga ta gama gari wadda bature ke cewa nationwide.
Ita wannan zanga-zanga na san kana ta kallon ta, abubuwan da ke faruwa a kafafen sada zumunta daban-daban. Ya ka fahimci shirin wannan zanga-zanga, kuma ya ka kalli me tasirinta?
Eh, ita zanga-zanga in ka duba, ai abin da ya kamata ka gane shine muna wani mulki, wani irin mulki muke ciki. Ya kamata ka gane cewa mulkin da muke ciki demokradiya ne. To me ne gishirin demokradiya? Ya kamata ka sani gishirin
Ni romon demokuraɗiyya na sani, ban san gishirin ba.
Eh to, za ka ce abin romon, za ka ce romon duk dai ne. Romo ko gishiri na demokradiya me su me da me ne?
To.
Ya kamata ka gane cewa akwai fahimta na zaman fahimta, abin da ake ce mishi dialogue. Akwai abin da ake ce mishi community engagement. Hada kai a samu solution to problems na kasa. Akwai abin da ake ce mishi zanga-zanga.
Protest kenan.
Protest kenan. Ko nationwide ko locally. Kaga wayannan duka abin da ake ce mishi a turanci ingredient na democracy ne. Wannan demokradiya, wayannan abubuwa nashi ne wanda ba da ka iya ka raba su ba.
Wato ka fito ka nuna fushinka, ka yi zanga-zanga, kuma ka faɗi albarkacin bakinka, duk yana cikin demokuraɗiyya.
Wannan ingredient na demokradiya ne. A zauna a yi dialogue. Misali, a samu zaman fahimta da mutane. Idan mutanen nan shugabanni ko manyanka 'yan siyasa ne ko ma 'yan anguwanka ko garinka, in akwai wani matsala a zauna a fahimci juna, shine abin da ake ce mishi community dialogue. Kuma ban da wannan, shi ita demokradiyya ta gade wannan. Amma in dai lokacin soja ne, ai ba kawai dai a ce maka ka yi, in ka ki za a zane ka. Baka da 'yanci. Abin da ake ce mishi decree. Soja da bindiga da bulalansa a kanka yake. In ka tuna wannan lokacin ya zo ya wuce a baya. Ana sa mutane a yi shara, ka zuba shara a motanka, ka je ka zubar motanka Mercedes. In ka kace ba za ka yi ba, a zane ka, a ji maka. Dole ne ka yi. A lokacin muna ƙarƙashin sojoji ne, ba mu da 'yancin kanmu. Me 'yancin kanmu? Ba mu da inda za mu kai kukanmu saboda komai yana hannunsu, sama da kasa duka. To in an ce demokradiya, ra'ayi Kana da 'yancinka, kana ra'ayinka, ka yi kowane jam'iyyar da kake so, kuma duk wanda yake so ya saya a zaɓe shi kuma ya zaba, yana da wannan 'yancin.
'Yanci.
Kuma ka sani wannan maganar da aka yi nan ai dalili ne ya kawo shi. Me yasa da ba a yi ba? Dalilin da ya kawo shi ai kowa da kowa ya sani. Ai inda gaskiya a faɗe shi, saboda gaskiya ita abu ne wanda ba za ka iya ka ɓoye shi ba. Saboda haka kasan nan irin matsalan da aka shiga tun lokacin da May 29 aka yi announcing wannan maganan mai nan, janyo gwamnati ta janyo hannunta a cikin mai nan. An samu mai ta karu ta zama 600, 700, yau a wasu wurare 900, 850 a cikin Najeriya ana sayar da mai. To gwamnati ba ta yi ƙoƙari ba, ba mu ce gwamnati ba ta yi ƙoƙari ba ne. Gwamnati ta yi ƙoƙari, ta yi hanya. Ita ma su ma mutane ne kamar irin mu. Su ma abun ta lalace musu ne, ba wai ra'ayinsu ko kuwa ba ra'ayinsu ko kuwa son su ba ne abun kasan ta zama haka. Abubuwa sun ya kubta musu, sun shuda kansu, sun shiga matsala ne. Saboda wannan wahala da ake sha, manya sun fi shan wahala fiye da talaka. Because ka sani kowane manya a zamanmu na Najeriya, kai ma ka san zaman da ake na Najeriya, zaman na taimako na 'yan uwa da abokanan arziki ne, family and friends ne. Wanda kai yanzu a zaman ka na minista, kai kana mutane suna gani kamar abin ba shafe ka ba ne, haka suke gani. Domin kana hawa mota ka je office a AC, suna gani bai shafe ka ba ne, ba haka ba ne. Wannan matsala da ake ciki nan ya fi taba wanda suke mulki, wanda suke cikin gwamnati, musamman su House of Reps, majalisa, su House of Assembly member, duk abun ya shafe su. Because wayannan mutanen su da kansu in ka ji gidajensu akwai 'yan uwansu, akwai kuma abokanansu, kuma mutanen da suka zaɓe su, duk ana kallon su ido an buɗe, ana ta buga musu waya, ana tura musu text da Allah a taimake mu. Haka suna fama duka. Kai talaka, kai baka da abinci, su sun da suna da shi kana gani kamar suna da shi ma duk suna cikin matsala. To wannan abun ya riga ya kawo mutane, ya tura mutane bango. Shine fa mutane fa suka ce Musamman matasa suka ce fa mu mun yi magana, mun yi magana ta fannin shafinmu na Facebook, Twitter, Instagram. An yi magana da yawa. Mu wayannan shugabannin nan ba su ji ba. Bari mu yi musu magana ta hanyar da za su fahimci, da yaren da za su ya kamata su ji mu.
Da yaren da suke.
Yaren nan shine fa bari mu fita mu yi zanga-zanga. Shine fa suka fara wannan maganan ta shafin nan, a yi maganan nan, a yi wannan maganan a can, a yi magana. Har maganan ta zo ta kama kasa nan kaf. Har abun ya je har a cikin hutuba malamai manya a kasan nan aka fara magana. Magana ta zama iri biyu a tsakanin malamai manya-manya a kasan nan. Wayannan su ce haram, wayannan su ce halal. Wanda suka ce haram suka ce eh ai da zanga-zanga ita haram ne. To wanda suka ce halal shine suka ce to wani irin mulki muke shi? Muna mulkin addinin Islam ne ko muna mulkin demokradiya ne? Ya kamata mu sani. Suka ce inda mulkin demokradiya ne, to mulkin demokradiya da kanta ita ma haram ne a addinin musulunci. To me yasa baka ce haka ba? Saboda haka in dai demokradiya ne halal ne, saboda mutane ya kamata tunda ba sa ji, bari mu ji mu bi hanyar da ya kamata su ji mu, saboda a zo a zauna su gan mu, saboda a zo a samu hanyar da ya kamata a gyara.
Kuma su gan mu. A samu sauyi. Kamar yadda muke gani a ƙasar Kenya.
Kenya, abin da ya faru a Kenya dama aka ce in gidanka ya kama wuta, in gidan abin nan makwabcinka ya kama wuta, ka shafa gemun ka ruwa.
Makwabcin.
Abin da ya faru kenan. Ka san abin da ya faru a Kenya, social media ɗin nan, wannan shafin social media, ai kowa da kowa yana gani abin da yake faruwa can duk duniya.
Duk duniya.
To kaga matasa sun ga abin da ya faru, suna gani kamar su fa za su yi a nan. Kuma kaga akwai election da aka yi a wurare da yawa, mutane suna gani, matasa suna gani fa mu fa ya za mu zama muna cikin matsala. Mun gama makaranta shekara 20 ba mu da aiki, shekara 10 ba mu da aiki, ba wanda yake ba mu support, tallafi, kuma komai ya tsada. Breakfast ba za su siya Indomie guda ɗaya da naira 200, 150 za su siya, sun kasa siya yanzu. Mutum zai wuni bai ci komai ba. To irin wayannan abubuwa ɗin ya tura su bango, suka ce fa lalle fa mu ko haram ko halal za mu fita mu yi. Abin da suka faɗa kenan.
To Dakta, ni duka binciken da muke yi mu 'yan jarida, duk duniya zanga-zanga akwai sponsors waɗanda su za su ɗauki nauyi, akwai organizers waɗanda suke shirya, akwai leaders waɗanda su ne shugabanninta za su jagoranta a matsayin a jihohi, ga kowace jiha ga shugabanta shi ke jagoranta ta. Ba mu ga wannan ba. Sannan abu na uku kuma akwai demand na ita zanga-zanga, wanda za a ce yau Najeriya za mu ta zanga-zanga, abubuwan da muke buƙata guda uku. Na farko, dole a magance tsadar rayuwa. Na biyu, dole a karya farashin man fetur. Na uku, dole a magance matsalar tsaro. In aka na huɗu da na biyar duka a jera. To ita wannan zanga-zanga, ni a matsayin ɗan jarida, duka bibiye-bibiyen da nake ban gano su wane ne sponsors waɗanda su za su ɗauki nauyin ruwa da abinci da tabbatar da kuwa akwai organizer kuma wanda su za su shirya da irin demand da irin kwalayen da za a riƙe, irin bukatu da korafi da ake tsayar da su, babu su. Akwai shugabanni kuma a jihohi, ban ga waɗanda aka ɗora ma ragamai yin wannan zanga-zanga ba. Sannan ba mu ga abin da suke buƙata ba. Sai abu na biyar, wanda shi ma yana daga cikin abin da nake zare kan shi, shine zanga-zangan nan za a rufe kofofin shiga dukkanin birane ne, ko za a tattaru a sakatariya ta kowace jiha ce, na Abuja a taru kila sakatariya ta kasa baki ɗaya, ko babban wurin taron da ake zaman dirshan, a ce dole sai an samu sauyi. Ya ake ganin kana bibiyar da ake zanga-zanga a ƙasashen duniya daban-daban, kana ganin irin tsarin ta da bukatunsu da shewa da suke da sauransu dai, ya ake kallon ita wannan zanga-zanga ta Najeriya da wadda ni a nazari na ban ga wa'annan abubuwan ba?
Eh, in ka duba gaskiya, kamar da ka faɗa, ni ma dukan mu har muna bibiya abin da yake faruwa a shafin Facebook da kuma sauran Instagram da kuma Twitter da TikTok da LinkedIn. A gaskiya zanga-zangan da ake faɗa ɗin nan, gaskiya in ka duba yanayin tafiyan abun bai kamata ya bambanta da gaskiya da sauran ƙasashe abin da ake yi. A gaskiya kamar irin kungiyoyi na zaman kansu, akwai manya-manyan kungiyoyi na zaman kansu wanda an sani a Najeriya, wanda su ne a gaba abin da ake ce musu irin changes irin na reforms irin na National Assembly da suke suna soye-soye suna ta a gaba, suna ta advocating changes na irin wayannan abubuwa.
Sauye-sauye.
Amma to kamar irin su hakan nan ba mu ji sun faɗa komai ba, kuma ana cewa fa eh za a fita, za a fita, ba a san su waye ne ba. Amma kuma na san abin da yake faruwa a tunanina, ganin da nake yi, saboda yanayin kasan ne kar su fita A yanzu dama sun ce wai 29 za a fita, za a fara zuwa, za a yi kwana 10 daga 29 zuwa 10 na August. To abin da yake nuna in kana biye su, abin da yake nunawa shine in ka duba gaskiya ba wani ƙungiya na zaman kanshi wanda yake gaba, ko kuwa wani attajiri, ko kuwa wani dan siyasa, ko kuwa wani dan na civil, dan kishin kasa ko civil society organization haka, wanda fararen hula wanda ya wuce gaba da suna cewa gashi nan wannan muna tare mu ne muke yi, har yanzu bai nuna ba.
Ɗan siyasa, ɗan kishin ƙasa, ƙungiyoyin fararen hula.
To wannan ya nuna cewa fa har yanzu tafiyan ba a samu inda ake buƙata ba. Because inda ce
Ka ce zanga-zangar dai har yanzu za mu iya cewa kenan ba tsari, ba shugabanci, ba masu ɗaukar nauyi, ba kuma wurin da za a zanna, sannan babu buƙatun da ake shirya.
Bukatun suna nan suna, in ka duba a cikin shafin su ai akwai bukatun. Akwai bukatun in ka duba akwai Eh, suna yawo.
Ɗaya, biyu, uku suna yawo haka.
Akwai wani wuri za ka ga guda biyar, wani shida haka dai ba a san abun nan ba. To a yanzu haka kuma akwai inda suka fita da yawa, mutane suna cewa fa su ina mutanen da suke sponsoring ɗin suna ta magana. Amma irin wannan abun dama ni a ganina tunanin da nake yi har yanzu da yake muna yau muna 20, dama suka ce 29 ne. To kaga akwai ƙarfe kwana 9 zuwa 10 har yanzu wanda lokaci wanda abun nan kuma ka san police takardar da ya kamata ka ba su na irin wannan notice 24 hours ne, awa 24 ne. Kila sun zauna ne suna jira in lokacin ya kusa su bayar saboda kar a gane su waye ne suke, saboda a je maybe a je a kama su ko dai a yi wani Abi wani hanyar da zai komar da abun baya, kila sun sani ne.
A samu matsala. To Dakta, akwai tambaya ɗaya da muke da ita game da wannan zanga-zanga, ka ƙara ga bayaninka.
Amma Ok, amma abin da yake nuna cewa fa wannan a cikin kwana taran nan gaskiya zai iya kasance abubuwa da yawa zai faru. Saboda na gani a cikin wani shafi cewa mutanen matasa na Arewa sun rubuto ma Inspector General Police takarda cewa fa za a yi zanga-zanga, su suna cikin zanga-zangan nan. To wannan takardan a cikin inda na karanta ɗin, shi waye ya sa hannu, ko wani ƙungiya ne, ko wani mutum ne, daga ina yake. Kaga wannan duk ba faɗa ba.
Babu.
Kuma shi a ɓangaren su jami'an tsaro, Inspector General Police, kuma su kuma ba su fita sun magana akan wannan cewa sun samu takarda ba su faɗa ba ko ba su samu ba su faɗa ba. To kaga irin wannan dama da ce akwai sai su ce su faɗa, su jami'an tsaro sai su faɗa su ce eh gashi ya kamata a yi. Amma dai kuma akwai maganan da yana yawo kuma akan cewa su police, jami'an tsaro su ba za su jima kowa ba, ba da harba kowa ba, za a yi a cikin lumana. In dai cikin abin da ake so su fita su yi a cikin lumana, su ba za su abin nan kowa ba.
To Dakta, akwai tambaya ɗaya game da wannan zanga-zanga kafin mu shiga maudu'i na biyun ƙarshe. Shine ita wanda zanga-zanga an sani cewa in aka ce nationwide to ta ƙasa ce baki ɗaya. Sai muke ganin a'a, wannan zanga-zanga kaman ta fito ne daga arewacin Najeriya, wai 'yan kudu ba ruwansu. Amma muna ganin kaman ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo da ke kare muradun ƙabilar Igbo sun ce kamar al'ummar Igbo ba za su shiga zanga-zanga ba. Ana ta kiranta zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya, kuma ana cewa a'a, ai wannan zanga-zanga ta taso ne daga arewacin Najeriya. Ban sani ba ko ka samu irin wannan batu ya zo kan kunnenka.
Eh, in ka duba fa zanga-zangan nan ba, in ka duba ba arewa ta tashi ba ne, kuma ba za ka ce ta tashi a wuri kaza ba ne, because in ka duba duka ɓangaren
Yadda muke bibiya, mafi yawanci wanda ke kiraye-kirayen a shiga zanga-zanga an ce arewacin Najeriya ne shi ya fama da wannan tsadar rayuwa da ake fama da ita sakamakon rashin ayyukan da ake samun kuɗi ma na yau da kullum.
matasan
To don haka kuma muka fi fama da talauci, shi yasa yanzu kiraye-kirayen zanga-zanga duk ya fi ƙarfi ga al'ummar da ke zanna a yankin arewacin Najeriya saboda manya-manyan ƙalubale guda biyu. Na ɗaya na ƙalubalen tsadar rayuwa da hawa farashi da ake fama da ita, na biyu kuma wannan matsalar tsaro da ke addaba kullum ana kashe rayukan jama'a. To shi yasa ake ganin kamar zanga-zangar ta fi ƙarfi ga 'yan arewacin Najeriya.
Eh, in ka duba arewan nan a cikin arewacin Najeriya sun karɓa abun hannu biyu, mutane ba su yi tsammanin cewa haka zai faru ba ne. Abin da ya kawo haka kuma kamar yadda ka faɗa, matsaloli ne na yau da kullum, mutane suna cikin yunwa, rashin aiki ga rashin tsaro da wayansu abubuwan da ya faru. Shi ya sa mutane suka ce fa da suka gane cewa me yasa ya kamata mu shiga kuma ya kamata a yi da mu. In ba haka ba mun zauna mutuwa za mu yi ne. Saboda haka in ka duba zanga-zangan da aka yi na EndSARS na Lagos, mutane arewa ba su shigo ba. Kuma Akwai bayan haka kuma akwai wasu zanga-zanga da aka yi ɗan kaɗan a garin da wasu wurare haka.
Wanda 'yan arewa suka ce ba ruwanmu.
Mutanen arewa ba ruwansu. To mutane suna duba abin da suke, abin nan bayanin da suke yi suna yi yanzu cewa mutane kamar su Lagos, su wasu wurare suna cewa yanzu yaronsu ne yake kan mulki. Mutane arewa kuma tunda ba yaronsu ba ne, shi ya sa shi ya sa suka karɓi abun hannu biyu.
Tunda ba ɗansu ba ne.
A lokacin Buhari sun ki su yi, me ya sa yanzu suka shigo? Akwai wannan maganan kuma tana yawo. Amma shi abin da muka sani shine a faɗi gaskiya. Gaskiya shine ita wannan yanayin da mutane suka samu kansu a yanzu hakan nan akwai matsaloli musamman a cikin Najeriya ɗin gaskiya kamar inda ka faɗa. Matsaloli na arewa ta fi can, ta fi kudu. Because a nan arewa in ka je ta North East kamar Borno, Yobe, maganar Boko Haram ɗin Adamawa, har yanzu waƴansu wurare ba za ka iya ka je ka yi noma ba.
Adama.
In ka zo Katsina su Zamfara.
To Dakta, a taƙaice ko kana ganin duk yadda ƙasar nan ta yi tsanani ba ta kai tsananin da ta yi ba a lokacin shugaba Buhari in ka kwatanta da yanzu?
Wannan hakika haka yake. Abin da ya sa kana nuna abin da ya sa ya zama haka, in ka duba kayayyakin da goron abin nan tsada, tashin goron zabi da kayayyaki suka yi a Najeriya ba a taɓa yin shi haka ba.
Tashin goron zabi.
Kuma wannan shugabanni sun sani, kanana da manya kowa da kowa ya sani. Abu spaghetti da kana siya naira 300, 400, yau ya zama 1,000. Wannan fa abu ne wanda kowa ya sani.
One time zai ƙare.
Eh, kuma kawai guda ɗayan kai ɗaya ma za ka iya ka ci guda ɗaya ko biyu. To ina a ce komai har ya zama haka. Yanzu ka tashi daga wuri kaza ka je wani duk akwai tsada. Mai ta karu, komai ya karu yanzu. To wannan abun ya sa shi ya sa mutane suka ce fa lalle fa mu ya kamata mu fita. Amma fa ita zanga-zanga tana da kyau a dimokuraɗiyya. Hakki ne wanda kuma mutane ya kamata su je su zauna a je a yi su gama gwamnati koke abin ɗinsu, abin da yake damunsu saboda gwamnati ta zo ta yi maganin abin da suke ciki.
To Dakta bari
Amma abin da ake tsoro shine 'yan ɓata gari. Ka san abin da ake ce mishi shadow party a conflict, wanda a turanci ana ce mishi shadow party. Mutum ne shi dama ɓata gari. Dama yana jiran ya samu dama.
Ya samu dama.
Shi dama yake nema ya je ya yi sata, dama shi ɓarawo ne.
Ya fasa shago.
Shi dama yana so ya kashe wani ne. Dama yake so ya je ya kashe wani. To kaga irin wannan ya faru ɗin, kaga mutane basa so. Inda ake zanga-zanga na ƙasashen wajen da muka gani ɗin ba abu irin wannan. Police zai taimaka ma mutane da ruwa. Wani ma yana so ya sha taba ma zai cire ashana ya kunna mishi. Ana gani haka, ana taimakan juna, ba wani zagi-zagi, ba wani. Amma wannan garin nan muke cikin Najeriya akwai matsaloli da yawa. Akwai siyasa ya riga ya raba mu, addini ya raba mu. Mutane suna jin haushin juna kuma ba ma gwamnatin kawai ba ne.
Ƙabilanci. Ba ma gwamnatin kawai ba.
Wani ma yana jin wani haushin attajirin unguwansu. To yana faruwa zai fasa abun nan.
Sai ya fasa mai kanti.
Kuma ka sani akwai 'yan ta'adda, akwai bandits, akwai 'yan IPOB. Wayannan duka a yanzu haka suna nan suna zama suna gani me yake faruwa. Su wayannan mutanen fa ka tuna fa su basa son tafiyan ƙasan nan. Basa son ƙasan nan ta zauna lafiya. Dama su burin su, su bi hanyar da ƙasan nan za ta ruguje saboda su su samu biyan bukatansu. Biyan bukatansu shine an kama wayansu mutanen su ba bari ba da kuma wayansu abubuwan da yake faruwa a ƙasan nan. Kuma wayannan mutanen ka tuna fa su basa son ƙasan nan ta zauna lafiya.
To yanzu Dakta.
Kuma matasan nan in ba su gane kan tafiyan irin wannan abun ba ko an police ba su gane ba, ana fara abu saboda idonmu ya gani, mun taɓa gani a Najeriya nan wani rikici ya faru kuma irin wayannan mutane sun zo sun kona wurin.
Sun samu sun yi amfani da damar su.
Sun yi amfani da damar nan sun kona police station.
To Dakta, a taƙaice dai saboda lokaci, kana nufin wannan zanga-zanga tana tattare da gagarumin ƙalubale da ake shirin yi?
Gaskiya tana da ƙalubale sosai. Abin da kalubalen da ke damun wannan zanga-zangan shine na ɗaya, ka tuna jami'an tsaronmu ba su da masani na irin kan protecting irin wannan zanga-zanga. Ka tuna fa police fa ya kashe
Su kansu jami'an tsaron ba su da irin
jami'an tsaro, akwai police da ya kashe naira akan naira 300 ya kashe wani fa da bindiga fa. Ka tuna fa.
kan ₦50 ma.
To wannan ya faru a ƙasan nan bai ma wuce sa wata ɗaya ba. Akan 300 kawai ya kashe mutum. To irin wannan jami'an tsaro ya zai in wani matasa ya zage shi.
To Dakta, akwai abubuwa guda biyu, akwai abin da ce level of civilization da level of orientation education na mutane. Kana ganin yanayin wayewar jami'an tsaronmu da wayewar 'yan ƙasai In aka ce za a irin wannan zanga-zanga ba za a ga yadda ake so ba kamar sauran ƙasashen duniya?
Ai abin da ya sa ka san zanga-zanga ɗin, abin da ya sa ka tuna fa irin tafiyan da muke na Najeriya ɗin nan, tafiyan cikin ruwa ne. Tafiyan da kai da kanka baka san me zai faru zuwa gaba ba. Abin da nake so na faɗa a cikin nan shine, ka tuna in an fara zanga-zanga, in gwamnati tana so a kama mutane, ita gwamnati da kanta ma za ta je ta kawo matsala a wurin. Ta yi amfani da jami'an tsaro a kawo matsala sai a kama mutane. Irin zaman da muke, wannan abin da ke so na faɗa,
To ina daga jama'a ce da kansu sun tada matsalar.
abin da nake so na faɗa shine, zai iya kasance matasan nan su a ra'ayinsu kuma tafiyan da suke nan, su hankalinsu da abin da yana nunawa, abin da yana gani, su suna so su yi zanga-zanga a cikin lumana. Shine ra'ayinsu. Kuma a ganinsu Allah zai taimake su, haka suke gani. Kuma in Allah ya sa Allah zai taimake su ɗin. Amma wayansu mutanen ba haka ba ne, ba sa ganin su a wannan fuskan. Akwai 'yan ɓata gari suna so matasan su fita su fara zanga-zangan, su kuma su je su aikata wayansu abubuwa mara kyau saboda a je a kama shugabannin da suka fara wannan zanga-zanga. Ya faru a Najeriya. Ya faru sau da yawa a ƙasar nan.
To dakta, wannan maudu'i kada ya kwashe mu lokacin baki da akwai sauran maudu'i. Maudu'i na gaba shine yadda shugaban bankin raya nahiyar Afirka Akinwumi Adesina, wato African Development Bank, ya soki matakin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka. Na farko dai shugaba Tinubu ya raba tirilin shinkafa kusan 740, sannan ya ce ya cire haraji ga dukkanin wasu abinci da ake shigo a Najeriya. Da an aka ce kan policy making kan abinci, shugaba Buhari ya sa dokar ta ɓaci ya kulle bodoji, ya ce dole mu noma abin da za mu ci. Da tahiyar shugaba Buhari, shugaba Tinubu yanzu ya zo kusan za a ce ya buɗe iyakoki ko ya buɗe a shigo da abinci. Shi yana ganin bai kamata Najeriya ta zama ƙasar da ke shigo da abinci ba, ƙasa ce da ya kamata a ce a ta zama productive nation, ƙasar da ke samar da abinci ba ta zama consumer ba. Ya hake kallon wannan shi matsaya ta Akinwumi Adesina?
A gaskiya, in ka duba abin da shi Adesina ya faɗa, in ka duba shi a ce inda a ce wani ne mutum daga Tanzania ko German aka ba shi wannan shugabanci na president na African Development Bank, in ya faɗa haka za a yarda da shi. Ka tuna fa wannan mutumin Najeriya ne fa. Ya zama minista na Agric a Najeriya. Ya san meye Najeriya suke ciki. Kuma ya san ƙasashe state na Najeriya duk, ya san me irin wani irin matsaloli yake damun kowane state. A ce shi ya buɗe baki ya ce abin da shi Tinubu ya faɗa ba daidai ba ne. A gaskiya shi da kanshi bai ma mutanen Najeriya adalci ba, bai ma shi shugaban kasa Tinubu adalci ba. Abin da ya sa a kowane situation a disaster management akwai abin da ake ce mishi emergency.
Matakin gaggawa.
Wannan matakin gaggawa. Wannan abin da aka ɗauka fa matakin gaggawa ne aka ɗauka.
To amma dakta, kada ka mance shugaba Buhari ya ba da haƙuri, ce sai an yi haƙuri mu noma abin da za mu ci ko mu ci abin da muka noma, shi ne zaman lafiya.
A yanzu wannan lokacin
In kullum ana cewa za a buɗe a shigo da abinci, ana cire haraji ga dukkan abu, kana ganin yaushe Najeriya za ta iya noma shinkafa da take buƙata? Yaushe Najeriya za ta iya samar da masara da take buƙata?
To abin da ya kamata ka duba shine ne, shi ne shi ya kamata ya san Najeriya ai. Yanzu a Najeriya a cikin state namu nan mutane nawa suke samu su yi noma ba tare da sun samu matsala ba? Ka tuna fa a jihar da na dawo daga Borno State, akwai local government da har yanzu kamar Guzamala local government, har yanzu local government wanda ba kowa har yanzu.
Duk mutane sun yi ƙaura.
Ba kowa a Guzamala har gobe, babu kowa. Abadan ba mutane. To wayannan garurukan nan in mutane in karkara ɗin za su iya su yi noma ne? Ko shiga ko karamar hukuma nawa na Bama local government a Borno State ba za ka iya ka fita kilomita guda 5 ba ka yi noma. Wannan gwamna ya sani, kowa ya sani. Yanzu satin da ya wuce nan an kama mutum ya je gona, an kama shi ana buƙatar 200,000 a wurin shi. Wannan talaka ne wanda bai da kokobo, bai da abinci na ci ma, ya ce bari ya je da noma. Ka tuna me ya faru a Manguno? Mutane suka ce mu za mu mutu da Boko Haram. Mu mun yarda mu mutu da Boko Haram, su ma su zo mu ma mun yarda mu mutu saboda su ma hana mu noma ɗin ai za su samu yunwa kashe mu. Gara mu yi fada da su, mu kashe su ko su kashe mu, mu zauna. Haka ya faru. To wannan ina gaya maka inda na sani, inda aka haife ni, a wurin na fito, wanda na sani.
Ga jihohin Katsina da Sokoto da Zamfara.
Kuma ka sani abin da yake faruwa a Zamfara.
Abin da ke faruwa a Katsina, abin da ke faruwa a Minna, duk an sani. Ina ne inda ake noma, ina filin? In ma akwai filin, akwai tallafi, an baka taki ne? Ana cikin damuna, an ba da taki yanzu? Wa aka ba taki?
Kuma nawa ne kuɗin takin?
Taki talaka ba zai iya siya taki ba. Shinkafa ya za ka noma ba taki? Mun sani lokacin Buhari ya yi ƙoƙari, amma karya aka yi mishi. Bai san wasu abu da ya faru ba. Sai a tara shinkafa, a siya shinkafa a tara a wuri ɗaya, a ce an yi noma, mutanen gari suka noma, amma kuma ba haka ba ne. Mutum ne wanda kuma yana so ya ga mutane sun fara noma, ya kashe kuɗi biliyoyi da yawa. Ba samu nasara ba.
Na an ruwa noman shinkafa.
Na Anchor Borrowers nan, in ka je CBN, kusan mutanen kasan nan ya ana bin su bashi yawanci. An ba su kuɗi tallafi akan cewa ku yi noma, ku yi abun nan, kayan nan duk an je an sayar. Shinkafa fa wanda za a je a shuka fa, an ba mutane buhu biyu ɗaya na shuka fa, da kuma sprayer da kuma kayan noma haka, da idonmu muna gani mutane suna sayarwa. Wani irin kasa ne wannan? Mutane ne wanda ba tsari, talakoki su da kansu ba sa son kasan nan ta yi gaba. Manyan duka ba sa so. Dukkanmu ba ma son kasan nan ta yi gaba. Duka abin da ake buƙata shi kawai yanzu kawai me zan ci, me zan samu kwana da iyalina, baka tunanin gobe.
Kowa kan shi kawai yake kai.
Kan shi ya sani. Shi yasa ka ga Buhari kuɗin da ya kashe gabaki ɗin nan, abin da in ka zo implementation me aka samu?
Ba a ga tasirin.
Karya aka yi, aka tafi, ya gama shekara 8 ya tafi. Shi wannan gwamnati ya zo, shi ma gashi ne ya shekara ɗaya da wata wani abu. Ina ba a san inda ake ba. Gashi nan minista, an samu minista wanda ya san kan abin da yake na minista na agri. Wannan Abubakar Kyari, Senator Abubakar Kyari. Mutumi ne wanda yana da ilimi, ya san yana da kuzari, amma kuma wayansu dalilai wanda ba a sani ba ya kasa barin shi yi wani abu. Har yanzu ba ga wani abin da ya yi ba.
Saboda yanayin tsarin ƙasan.
Amma mutum ne wanda kullum aiki ne a gaban shi kam zai ya yi, baya bari ake kwana gaban shi, mutane sun san shi da wannan. Amma kamar bature haka yake, amma ina to ina me yayi?
Ba yanayi enabling environment.
Shi ne fa to har yanzu ba wani abin da ya yi an gani. Kwanan gaba zai fara ba a sani ba. To irin wannan tafiyan a ce fa shi ne aka ce shi Tinubu ce a ba da emergency a kawo kayan Kai president ka fito a Najeriya, ka san kasan nan, ka san me yake faruwa, ka san abin da yake faruwa abin nan ba ka sani ba ne.
abinci.
Inda ce mutumin Kenya ko Ghana ba zai dame mu ba saboda bai san kasan mu ba.
Bai san yawan ƙasar ba da al'umma take.
Yawwa, da kuma irin matsaloli da ake fama da shi na kuma na tsaro. Mutum ne wanda kuma ya sani, ya san komai da komai, tare da Buhari suka yi wannan shekaran 8 nan. Kuma aka bashi ya zama president na African Development Bank. Bai kamata ya ce ba yi haka ba. To ina filin noma, ina kayan noma, ina tallafi na noma?
To Dakta, saboda lokaci akwai maudu'i na musamman, sai dai mu ware mai shiri mai zaman kanshi, wato shigowar ƙirƙirar fasahar zamani da yanzu haka a cikin da ake cewa artificial intelligence. Ya kamata mu duba tasirinta amma da ƙalubalenta kamar yadda masana ke dangantawa ga rayuwar ɗan adam. Shin ita wannan ƙirƙira ta fasahar zamani ta zo ne ta gama da ɗan adam, ta dakatar da dukkanin ayyukan da yake, ta karɓa aiki da hannun shi, ko ta zo ta taimaka ma rayuwar shi ne ta zama ta yi sauƙi? Saboda da yawa suna ganin cewa ita wannan fasaha ta zamani ƙila za ma ta haddasa rashin ayyukan yi. Saboda duk abin da za a tattaro mutum 10 a ce a aje yi, in aka kawo fasahar zamani aka aje ta aka ce ta yi kaza da ƙarfe kaza da sai ta tara ta komi. To za ta ƙwace aiki ne daga hannun ɗan adam ta maida shi bai da amfani, ko dai za ta haifar da ƙalubale daban-daban. To sai mun samu lokaci mu kawo mu zo mu tattauna baki ɗaya, amma yanzu an ce man lokaci yayi da zan ja labulen shirin.
Lokaci haka insha Allah.
Shirin A Ganina ne ya zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na P&B, wato gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma batun tattalin arziki, inda muka tattauna da Dr. Girema Kyari, wanda masani ne kuma mai shari'a akan al'amuran kullum, musamman akan abin da ya shahi wato kirkirar fasaha ta zamani wadda bature ke cema artificial intelligence. Da haka kuma sai jan ce a madadin dukkanin yan uwa da suka tallafa wajen ganin dukkanin shirye-shiryen sun zo muku, ni Yahaya Hassan iya tare da shirin ke cewa mina lafiya.